Ga labarai. A ranar 26 ga watan Maris kin 2025, a babban ɗakin taro na Mahatma Gandhi ne aka rantsar da mai girma shugaban ƙasar Nijar, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, a matsayin shugaban ƙasa na Refondation de la République du Niger. A cikin wannan babban taro da aka yi, an ƙaddamar da abubuwa kamar haka: Soke jam'iyyoyin siyasa da dukkan wasu abubuwa da suka shahi ɓangaren siyasa. A cikin wannan ɗakin taro, an gudanar da babban taro wanda ya shata dukkanin wasu mutane da aka kama a mulkin 'yan siyasa na baya da shugaban ƙasar ya yi musu ahuwa, kuma shugaban ƙasar ya karɓi wannan ƙudiri. Al'umma da dama ne 'yan ƙasar Nijar suka amince a kan wannan matakin da mai girma shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya ɗauka. Ƙasar Nijar za ta zama ƙasa cikakkiya mai 'yancin gashin kanta a ƙarƙashin mulkin soji ne na kimanin tsawon shekaru 5. Aha, ashe idan abin ya yi daɗi, akwai ƙarin wasu biyar kin, domin ƙasa ana buƙatar ta bunƙasa ne ta zama ƙasa cikakkiya mai 'yancin gashin kanta. Al'ummar Nijar, a wannan tsari da gwamnatin ƙasar Nijar ta huddo na bunƙasa harkar noma a ta kowane ɓangare domin ƙasar Nijar ta kasance ƙasa wadda ke dogaro da kanta a ɓangaren abincin da za ta ci. Shin 'yan kasuwan Nijar wai me suka shirya, me kuma suke yi? Sun zira ido ba su yi komi ba, ko ba su da niyyar yin wani abu ne kai? Ya kamata a ce 'yan kasuwan Nijar sun yi hoɓɓasawa ta musamman ganin cewa su yi ƙoƙari su samar da kamfanonin da za su dinga sarrafa abubuwa iri daban-daban a cikin ƙasa wanda kuma za a yi amfani da su a cikin ƙasa. Kun san dai idan kuka zuba kuɗaɗenku a wannan fannin, gwamnati ba za ta yi sake ba, kuma gwamnati ba za ta bari ku yi asarar kuɗaɗenku ba. Dole ne abubuwan da kuka sarrafa a cikin ƙasa a tabbatar da cewa sun yi amfani a cikin ƙasar tamu ta Nijar. Shin za ku bar wannan dama ta wuce ku? Ku bar kamfanoni daga waje su zo su yi abin da suke so, kuma daga baya ku koma cizon ɗan yatsa? Kai, ku yi nazari.